Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Fasuma na zaune a tsakar gida da rediyo a gabanta tana sauraron ɗaurin. Fasuma na zaune a tsakar gida da rediyo a gaban tana saurare. Safina ta shigo gidan tana jan jakar kayanta. Fasuma na ganin ta wurjanjan sai da gabanta ya faɗi. Baki na rawa ta ce, ke kuma daga ina da tsakiyar rana haka? Safina ta ajiye jakar kayanta da gudu ta je ta rungume ta, ta fashe da wani irin kuka mai ciwo. Ta ce, mama, na cuci kaina, Huzaifa ya cutar da ni, ya sake ni saki uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fasuma ta faɗa muryarta na rawa, jikinta na rawa. Ta ce, me kika yi masa ya miki irin wannan sakin na wulaƙanci? Safina shashshekar kuka kawai take yi, tana jin ina ma ta haɗiye zuciya ta mutu saboda takaici da baƙin ciki. Ta ce, mama, mun aikata laifi ni da Huzaifa, shi yasa Ubangiji ya jarabce mu. Yanzu da wane ido zan kalli Allah? Fasuma jikinta ya yi sanyi ƙalau, babu shakka akwai abin da ke faruwa ga rayuwar 'yar tata. Ta ce, Safina, ki daina kuka, ki nutsu ki faɗa min dukkanin abin da yake faruwa. Safina ta goge hawayen fuskarta, ta sunkuyar da kanta ƙasa cikin jin kunya haɗa ido da mahaifiyarta, ta soma yi mata bayanin dukkanin cakwakiyar da suke aikatawa a bayan fage. Kafin ma ta gama bata labarin ta fashe da kuka. Leɓɓanta na kirma ta ce, Safina, wannan wace rayuwa kuka aikata ke da mijinki da abokansa? Wani irin saɓon Allah ne wannan? Inna lillahi, yanzu wannan cikin na jikinki waye ubansa? Tana wani irin kuka ta ce, ma ban san ko na waye ba wallahi. Ni dai na fi zargin na Hafiz ne saboda na faɗa miki shine baya sa kariya, amma kuma ya ce ba nasa ba ne. Fatsuma na share hawaye ta ce, saboda kin cuce ni, kin fitar da ni zakka a cikin 'yan uwana. Na haihu sau biyar, Allah na ɗauke abinsa sai a kanki ya bar mun. Ashe ke ba alkhairi ba ce a gare ni. Ya Allah, da ka sani ita ma ka ɗauke ta tun kafin ta yi girman da za ta janyo min abin kunya. Ubangiji, ban fitilce maka ba, amma da haihuwar wannan yarinyar gwara. Wayyo mama, ki daina wannan furuci a kaina, don Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Kaddara ta ce ta zo a haka. Ni ma na yi nadama kuma na gane abin da yake faɗa min gaskiya ne. Ki yafe min kuma ki faɗa min addu'ar da zan yi na nemi yafiyar Ubangiji na. Fasuma ta cire ta daga jikinta ta miƙe, jikinta na wani irin rawa. Ɗakinta ta shiga ta kwanta kan gado tana kukan baƙin ciki. Safina ta miƙe ta bayan ta, ita ma kwanciyar ta kusa da ita. Tana kuka tare da tunanin neman mafita. Gabaki ɗaya gidan kasa gane kan Hafiz suka yi. Ya yi wani dan wani iri ya koma kamar mara lafiya. Duk wani karsashi da kuzarinsa ya ragu. Momi ta shiga damuwa sosai ganin sa haka, ta tabbatar da cewa ruwa baya tsami banza. Babu shakka akwai abin da ke damunsa. Da kanta ta nufi benensa ta turke shi da tambaya. Nan ya shiga yi mata kwane-kwane yana ƙoƙarin nuna mata shi babu wani abu da ke damun shi. Kawai hidimar biki ce ta maida shi haka, amma ba shi da damuwa. Momi jinsa kawai take, ta san ƙarya kawai yake yi mata, ya faɗa hakan ne don ya kare kansa. Profesa kuwa san bai ankara da abin da ke faruwa ba. Hada-hada da jama'a abokansa ya ɗauke mishi hankali sosai. Shi yasa sai su kwana su yini ba su haɗu da juna ba. Ballantana ya san abin da ke faruwa. Asiya ta shiga cikin damuwa sosai don ganin yadda ya daina rawar jiki a kanta. Wani sa'in ma idan ya sauko suna zaune a falo baya son kallon ta tamkar mai jin kunyarta. Ko da za ta shiga ɗakinsa kai mishi abinci ko wani abu, baya taɓa kula ta, ballantana kuma ya taɓa jikinta. Abin ya yi masifar damunta wanda har ta yanke shawarar tambayar shi abin da ke damun shi. Sai kuma ta fasa, kawai ta zuba mishi ido kamar yadda shi ma ya zuba mata nasa. Ya kwana biyu kenan da bayyanuwar al'amarin wanda ya daidai da jajiberin ɗaurin aurensa. Ya sauko ƙasa cikin shirin fita, idanuwansa cikin baƙin gilas. Ya ɓoye ƙwayar idonsa don gudun hango damuwar da ke damun shi. Yana sanye da ƙananan kaya kamar yadda ya saba. Ya yi kyau sosai.
Ya tarar da su a falo, Inna Wuro da jama'ar ta sai kaya-kaya suke, ga Asiya a gefe ana yi mata kitso. Yana saukowa mutanen Inna Wuro suka shigo tsokanarsa. Murmushi kawai ya bai ce komai ba. Inna Wuro ta ce, "O jama'a, aure mai gyara mutum. Babu shakka aure albarka ne da shi. Duba da yanda kake wani irin abu. Don Allah kalli yanda ka koma tun kafin a ɗaura auren. Kalli yanda ka nutsu ka yi hankali. Yanzu ma magana bata dame ka ba." Jama'ar gari kowa ya shiga tofa albarkacin bakinsa akan maganarta. Shi kuwa Hafiz ya san tana so ya yi magana ne, shi yasa ya shiru bai ce komai ba. Ya kalli Momi da ke zaune tana kallon sa. Ya ce, "Daddy ya fita ko?" Ta ce, "I, tun safe." Ya shafa sumar kansa a hankali ya ce, "Okay, bari na je ofis." Ta ce, "My son, baka yi break ba. Wato dai ba za ka cire damuwar da ke damunka ba ko? Sai ka janyo wa kanka larura." Cikin tausasa ya ce, "Wai Momi, waye ce da ke ina da damuwa ne? Don girman Allah ki daina irin wannan maganar. Na faɗa miki babu abin da ke damuna, gajiya ce da zirga-zirga." Inna Wuro ta ce, "To idan ba wani abu ne ke damunka, me yasa ka rage walwala da wasa da dariya? Kowa ya san ai ba haka kake ba. Da da ne da tuni kana zaune a tsakiyar mu kana wasa da dariya da kowa." Hararar ta yi da gefen idon sai ya ce, "Aure ne ya sa ni hankali, dama ai kin ce ba ni da nutsuwa. Saboda haka aure ne ya gyara ni." Yana gama maganar sai ya kama hanyar fita. Inna Wuro ta ce, "Oho, ni kada ka faɗa min bakar magana wanda ba a abin arziki da shi." Uffan bai ce mata ba, ya buɗe ƙofa ya yi fitarsa. Asiya ta sauke ajiyar zuciya ta sunkuyar da kanta ƙasa tana ƙoƙarin mayar da hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata. Ko da ya je ofis ɗin ma kasa aikata komai yayi. Ya dinga juyi kan kujera yana nazarin abin da zai je ya dawo. Bayyanuwar cikin da ke jikin Safina ya yi masifar ruguza mishi komai na jin daɗin rayuwarsa. Shi ma baya shakka ko kokonto kan cikin, ya san tabbas zai iya kasancewa nasa ne. Don duk maganar da ya yi, ya yi ta ne domin ya kare kansa. Fargaba da damuwarsa shine kada Safina ta zo ta tona mishi asiri wurin iyayensa. Wannan abun kunyar idan ya bayyana, da wani irin kallo jama'a za su riƙa ganinsa. Titi ce ta buɗe ƙofar ofis ɗin ta shigo, a hankali take tafiya. Ya zuba mata idonsa yana kallon tare da nazarinta sosai. Idan ba idonsa ne ke masa gizo ba sai ya ga kamar ta rame. Sai ka ce irin wacce ta kwanta ta yi jinya. Gilas ɗin idonsa ya cire ya ci gaba da kallon ta har ta zauna kujerar da ke fuskantarsa. Ta ce, "Morning, sir." A hankali ya ce, "Morning Titi, ya kike, a kwana biyu? Me yasa me kika yi wannan raman haka?" Muryarta na rawa ta ce, "Rashin lafiya ne ta kwana 2 shine na koma haka." Ya girgiza kansa yana kallon ta ya ce, "Me yasa baki kira ni a waya kin faɗa min ba? Kin san kwana 2 ban zo ofis ba saboda al'amuran da suke gabana." Hawaye suka tsinke mata ta ce, "Sir, ina kwance ko hannuna ba na iya ɗaga shi yasa ban kira ka a waya ba. Da ƙyar antina ta kai ni asibiti. Likita ya duba ni, gwajin farko ya tabbatar mana da cewar ina da ciki ɗan kimanin wata 4." A zabure ya miƙe tsaye yana kallon ta, bakinsa na rawa ya ce, "Kika ce me?" Ita ma miƙewa ta tana kallon shi da son tabbatar mishi da maganar ta miƙa mishi result ɗin. Da faɗin, "Likita ya tabbatar min da cewa ina da ciki na wata 4." Hannunsa ya ɗaga mata tare da kau da kansa gefe. "Ba na son ki ƙara wannan maganar," ya faɗa cikin wani irin yanayi. Shiru tai tana kallon sa, ya jima hannunsa aka kansa a gefe guda yana tauna labbansa. Kafin ya yi wani irin zaman da ɓaro kan kujerar da ya tashi. Kansa ya kife kan tebur ɗin da ke gabansa yana kiran sunan Allah. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ya jima a dukufe saman tebur yana jan istighfar kafin ya ɗago kansa. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Duk kamanninsa sun sauya lokaci guda. Ido huɗu suka yi da Profesa, ashe lokacin da ta shigo ofis ɗin ta manta ba ta rufe ƙofar ba. Gabansa ya faɗi ganin wani irin kallo da Profesa ɗin ke masa. Da sauri ya ɗauki gilas ɗinsa ya sanya a idonsa ya kalli Titi da faɗin, "Okay, ki je, an jima za mu yi magana." Titi ta juya za ta fita cikin wani irin yanayi suka haɗa ido da Profesa da ke tsaye yana bin ofis ɗin da kallo, tare da yi musu wani irin kallo mai tattare da manufa. Ƙasa ta yi da kanta da sauri ta ce, "Yallaɓai, good morning." Profesa ya amsa babu cikakkiyar walwala a tare da shi. Titi ta yi saurin buɗe ƙofar ta fita.
Bayan fitar Titi a ofis ɗin, Profesa ya taka hankali ya isa inda Hafiz ɗin ke zaune. Ya kalli tarin takardun da ke gabansa. Yanda ya ajiye masa su haka ya gansu, da alama bai buɗe ya ga abin da ke ciki ba. Ya ce, da alama akwai abin da kake ɓoye min. Dan kwana 2 na fuskanci kana cikin damuwa. Tuntuni ka zo ofis amma ka gagara aikin komai. Waɗannan takardun tun jiya suke da kaina na je na zo ofis ɗin na ajiye maka su. Na ɗauka kana zuwa ta kan za ka fara, na shigo nan karɓa na ga ko taɓa su ma baka yi ba. Dadi, afuwa don Allah, yanzu dama nake ƙoƙarin dubawa. Profesa ya ce, me kake tun ɗazu baka duba ba? Ka fi ƙarfin minti 30 da zuwa amma kana tare da Titi a ofis. Ko da wani abu ne a tsakaninka da ita wannan ko da wani abu ne a tsakaninta da ita wanda ni ban sani ba. Da sauri ya ce, no Daddy, ni babu wani abu da ke tsakanina da ita sai mutunci. Tana girmama ni, ina girmama ta. Yanzu ma tsayuwar da kaga ta yi, ina tambayar ta yanayin jikinta, ka san ta yi rashin lafiya kwana 2. Dalilin kenan da ya hana ta fitowa aiki sai yau. Profesa ya dinga kallon sa a lokacin da yake maganar, sai wani rawar baki yake kuma ya kasa haɗa ido da shi. Alamu duk na rashin gaskiya ya bayyana tare da shi. Girgiza kansa ya goya hannu a baya ce, duk takardun da ke gabanka ina so ka sa hannu ka cike na cikewa. Ka bayar a kawo min. Ka san idan gobe aka yi ɗaurin aure za mu ɗauki hutu na sati guda ni da kai. Shi yasa nake so mu rage aiki sosai. Da sauri ya soma duba takardun da faɗin, "Okay Daddy, kada ka samu damuwa. Insha Allahu zan kawo maka da kaina." Profesa ya juya ya fita yana mai cike da zargin da wani abu a ƙasa wanda Hafiz ɗin ke ɓoye mishi. Da ƙyar ya iya riƙe biron a hannunsa ya soma duba takardar farko. Yana zufa yana komai yake aiki, yana tunanin yadda zai iya fitar da kansa daga cikin wannan masifar da yake ciki. Babu shakka duk wanda ya ce shiga motar kwaɗayi to za ta sauke shi a tashar da na sani. Shin wai wannan masifar da ya faɗa waye sila ko kuwa dai son zuciyarsa ne? Da ƙyar ya samu ya cike guda biyar. Ya ajiye biron haɗe da ciro hankici ya goge goshinsa. Wayarsa ya ɗauka ya kira Titi ya ce ta shigo ta same shi. Tana shiga ta same shi yana kai kawo ofis ɗin. Kallon ta ya ce, idan na tashi a ofis za mu je a cire cikin jikinki. Gabanta ne yanke ya fara da jin maganarsa. Ya ma za a yi ta yarda a cire cikin nan wanda take tunanin shine zai zame mata garkuwa a gurinsa? Wallahi ba za ta yarda a zubar da shi ba. Ta ce, sa gaskiya ba zan amince da buƙatar ka ba. Ina so na haihu na raina abin da na haifa. Cikin wata irin tsawa da hargagi ya ce, ashe baki da hankali Titi, cikin shege yake so ki haifa? To wa za ki nuna a ɗan ki ce shi ne ubansa? Ta nuna shi da hannu ta ce, ga ka nan, ai kai ma ka san ban taɓa amincewa da kowane ɗa namiji ba sai kai. A zabure ya ce, kina so ki jawo min masifa da tozarta kenan. Addininmu da naku ba iri ɗaya ba ne, dole ki yarda a zubar da shi. Maganar ce ta harɗe a bakinsa ganin Profesa tsaye a bakin ƙofar shigowa, kuma duk ya ji abin da ke faruwa. Cikin tsawa mai tattare da borin kunya ya ce, get out malama. Profesa ya kalli Titi da ke kuka ya ce, tsaya kada ki fita. Titi ta tsaya jikinta sai kyarma yake, don kwata-kwata ba ta yi tsammanin yana ofis ɗin ba. Profesa ya mayar da ƙofar ya rufe da ke ya juyo yana kallon su one by one kafin ya ce, ku faɗa min abin da ke faruwa. Titi ta sa kuka tare da zubewa ƙasan ofis ɗin. Hafiz kuwa diridiri yayi yana kallon Profesa. Duk muryarsa na rawa ya ce, Daddy, kawai ka karɓi takardunka. Kafin ya rufe baki ya gaura mishi wani azababbun mari. Yi min shiru mara mutunci. Hafiz ya shiru tare da sunkuyar da kansa ƙasa. Profesa na zufa ya kalli Titi ke durƙushe tana kuka. Ya ce, ciki ya yi miki ko? Hafiz ya saurin faɗin, Daddy, wace irin magana ce wannan? Hannu ya ɗaga masa da faɗin, idan kana son kanka da arziki kada na sake jin bakinka a gurin nan. Idan ba haka ba sai na tozarta ka. Shiru ya tare da yin ƙasa da kansa, zuciyar sai wani irin tafarfasa take, tsabar tashin hankali da fargaba. Profesa ya sake maimaita maganarsa yana kallon Titi. Kasa magana ta yi sai hawaye da ke ambaliya a fuskarta. Wata irin tsawa ya buga mata da faɗin, magana nake da ke, kina ji na kin yi shiru. Na ce ciki ya yi miki ko me? Na shigo na ji kuna maganar zubar da ciki. Hannunta ta kankame a jikin ta ce, i ciki ne da ni na wata 4 kuma nashi ne. Shi ne ya ce dole sai an zubar. Profesa ya ji ƙafafuwansa na wani irin rawa, gaba ɗaya ofis ɗin ya dinga juya mishi.
Da ƙyar ya dafe kujerar da ke kusa da shi ya sunkuyar da kansa ƙasa. Gumi ne yake ɗiga a goshinsa tsabar tashin hankali, sai Nana ta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya jima cikin wannan yanayin kafin ya samu sassauci a zuciyarsa. Ya ɗago jikinsa na rawa ya kalli Hafiz ɗin da abin duniya ya taru ya mishi yawa. Ya ce, Hafiz, wannan shine sakamakon alkhairin da na yi maka ko? Zina. Zina kake aikatawa a cikin kamfanina da ma'aikata da ma'aikaciyata duk domin ka ruguza min sana'ata kuma ka ɓata min suna a gari da jama'ar da ke ganin kima da mutunci na. Me na yi maka? Ka aikata saɓo a maimakon ka tuba ka koma ga Allah kana ƙoƙarin sake aikata wani saɓon. Ka yi mata ciki saboda baka da imani, kana mata tsawa kan aje a zubar da shi. Ita da take Kiristan har ta fi ka tunani mai kyau. A matsayinka na musulmi kake so ka kashe rai. To fa ka ji, wannan cikin sai an haife shi sai duniya ta san da shi. Sai ka tozarta ka wulaƙanta. Yana gama maganar sa ya dubi Titi ya ce, watan cikin nawa? Tana goge fuska ta ce, wata 4 ne. Ya ce, oke, ina son wannan abu ya zama sirri a tsakanin mu, kin ji ko? Ki koma gida kada ki sake zuwa aiki, zan ɗauki nauyin ki har ki haihu. Insha Allahu zan kula da ke kuma kada ki damu. Dan ɗan da zaki haifa ɗan Hafiz ne, da kin haihu ki kawo masa abunsa sai ya kai wa uwarsa ta raine shi. Profesa na gama maganarsa ya sa kai ya fice daga ofis ɗin cikin wani irin tashin hankali gami da nadamar rayuwa. Bayan fitar Profesa daga ofis ɗin ta yi ta miƙe da saisayen jiki ta fita daga ofis ɗin. Yana kallon ta ta fita ya kasa cewa komai, illa zama da ya kan kujera rufe fuskarsa da tafukan hannayensa. Istighfar kawai yake ja kafin ya ɗan samu nutsuwa. Ya miƙe a hankali ya fita daga ofis ɗin. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.